But if you are running away, an neme ka ka gudu dan ni ban da abin bayarwa. To ai magana mai daɗi ma a addinin mu an ce sadaka ce. Bai yiwuwa ku yi ta guje-guje ko kuma ku ce lokaci ya yi ku ta kwalliya kamar ɗiyar ƙashi. An wuce wannan lokaci. An wuce, babu abun. Babu abun. Kuma wannan matakin farko ne da za ku gina rayuwarku da ci gabanku na siyasa, ko ku gina ko ku lalata shi. Ba wai lokaci ne na jin daɗi yanzu a shugabanci ba. Dama shi can shugabanci asalin shi ba daɗi a cikin shi. Asalin shi babu daɗi a cikin shi. To ballantana yanzu. Ballantana yanzu. Mutanen ga yadda muka zama, kuɗaɗen ga yadda suka zama. Sannan ga babban matsala tsakaninmu, domin masu wannan banditry da abin nan kasuwa ɗaya ake ci da su. A yi ɗaurin aure tare, a yi suna tare, a yi shagali tare, yau an zama abokan gaban juna. Sannan kuma duk maganar daji da ake yi yanzu ɓannar ta dawo cikin gari. Shine kamar wanda shi SA security cewa most of the problems yanzu are community based. They are within the localities. Yaran karkaran ne, yaran ƙauyukan ne, wa'anda ake zanne da iyayensu kaka da kakanni su ne. Su za su ɗauka ko su za su kira a zo a ɗauka. Ga mugayen shaye-shaye, jiya mun kafa kwamiti, an ƙaddamar da kwamiti na yaƙi da shaye-shaye, munanan shaye-shaye. To mu duka, da mu da ku nan duka, sai fa Allah ya tambaye mu. Ba wai. Kuma wannan da kuke gani, jami'an tsaro, they don't have the human resources. The numbers are very inadequate. Take the armed forces. How many are there in the country? They are in every state, including Abuja. Saboda haka, gara mu fuskanci abubuwan da ke gabanmu. Kamar yadda shi Alhaji Ibrahim ya ce, an yi gyare-gyare da dama a cikin local government laws. Mu ga ya za a yi da aka samu breakdown of community leadership, mu ga za mu yi restoring nashi. But it takes time. Ɓanna ce kake iya yin ta lokaci guda. Yanzu da ka kawo da bulldozer da komai nan wurin, within hours nan ya zama rubbles, sai kai leveling nashi. Amma aka tara maka duk kayan aikin da za ka yi, kai aiki 24 hours, sai kai wata 3 baka fixing wannan wurin. To ɓanna sauƙi gare ta, gyara ke da wahala. Saboda haka it takes time for wannan ainihin three tier security system da muka haro daga mai unguwa zuwa local government ya maturing, mutane su san shi kuma su yi respecting nashi kuma su ba da gudunmuwa. In fact, akwai issue na confidence building. Zaman ku a localities ɗinku da ku da kansilolinku da chairman shi zai taimaka wajen confidence building.
Because yanzu mutum yana da information. Forward Operation Commander ya magana cewa they need information and collaboration. Ai information ɗin wa'an suna tsoron ba da shi, don wanda za ka ba da ɗin kila ya je ba da kai. Amma ku in kuna zanne cikin mutanen, za ku san za su yi magana da ku, kuma za ku san hanyar da za ku ba da information ba tare da sa rai wani ko wa'ansu a cikin haɗari ba. Saboda haka aiki ne kuka nema kuma Allah ya baku. Saboda haka ku kuka jawo ruwa. So in ruwa ya buge ku, kada wani ya ce mana ai bai da kabido, bai shiga cikin ɗaki ba. A'a. Kun san abin da Bature ke cewa, "If you are afraid of the heat, don't get into the kitchen." In ko ka shiga kitchen, the smoke, the heat, the smell of whatever is being cooked there will be on your clothes, on your body, and in your lungs, because you will. So ba mu da wani excuse. Excuse ɗinmu ɗaya a wurin Allah, mai iyaka ƙoƙarinmu. A yi mana shaida cewa yes, mun iyaka bakin ƙoƙarinmu. To ita ce kawai mafita. Amma kuma babu surrender. Don't surrender. In this fight against insecurity, there is no surrender. Because if you surrender, that is the end of your life. No retreat and no surrender. You can only retreat, take cover to fight again. Kun san sojoji suna magana wani withdrawal tactics. Ko sun ci gari, in suka ga zaman garin da haɗari, sai su yi withdrawing. Su sake shirin su san yadda za su area ɗin da ta zama threat to wannan garin su clearing nata. To kuma a matsayinku na political leaders, akwai irin naku yaƙin. Duka, kamar yadda gaya muku da farko, babu sauran wani abu. Dama can mulki ba daɗi gare ba, to balantana yanzu. Saboda haka wannan taro da aka yi, an yi shi cikin lokaci, kuma ba shi ne na ƙarshe ba. Ko ku a matsayinku na ƙananan hukumomi, based on what we have, ko ga akwai buƙatar ku sami interactive session irin wannan, you can initiate it. Ba wai ku zanna ku ce ai mu ba a kira mu ba. ALGON Association is not only about collecting money, going to seminars, harassing governors. It's improving the lot of the people you govern. Over times, associations irin wannan, saboda background ɗin da muka taho, sai suna kallon aka sa su kallon alƙibla guda kawai. Menene za a yi wa members na association? Ba menene members na association za su yi wa al'umma ba. Duka associations ɗin nan haka suke. Gyaran su sun ɗauka shine gyaran al'umma, ba gyaran al'umma. Shi yasa na ce muku, if you are prepared to serve, you can serve. But if you have come to be served, to you have a problem.
Many of our associations, if not all, are not association to promote service. Yes, they will tell you they are here to promote service, but their own service on themselves first. To ku putting local government ɗinku first, mutanen local government ɗin first, ku ku koma a ƙarshe. Dukkan ku nan, ko da ke da yawan ku matasa ne, ba san yadda ake kasa nama a faifai da an so. Don mu lokacin da muka tashi ba a wadatar da za a ce da an tafasa naman sai a tsame shi a miya. Sai a kaɗa kukar ba tare da naman ba, sai dai da ruwan naman. A kan faifai za a yaga. Wadda ta raba rannan da ita da yayanta su ne masu ɗauka na ƙarshe. Amma yanzu abin ya zamanto wanda ya raba sai ya kwashe ragowar ya ba sauran jama'a. To wancan shine leadership. Na yanzu ko shine rulership. Saboda haka muna fata Allah ya mana jagora, Allah shi ba mu ikon amsa tambaya. Because za ta zo, wata ma tambaya tun a nan duniya za ta zo. A akwati za ku gani. Assalamu alaikum.